Labarin namu na yau zai fara ne da rikicin Gabas Tsakiya. Bayan matsin lambar da gwamnatin ƙasar Isra'ila ta sha daga wurin 'yan ƙasar, a ƙarshe ta amince da ƙulla yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta na hucin gadi. A wannan yarjejeniya, ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza ita ma ta amince da bayar da Yahudawan da take riƙe da su guda 20 kacal. To masu kallon, duk a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa ɗaruruwan mutane ne suka rasa rayukansu a yankin gabashin nahiyar Afirka bayan ƙasashen yankin sun gamu da gagarumin ambaliyar ruwa da iska mai ƙarfin gaske. A ƙasar Vietnam kuwa, wani ɗan Najeriya da matarsa sun shiga hannun hukuma bisa zargin su da ake da karkatar da maƙudan kuɗaɗe. Kazalika za ku cewa shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya ce dalilin da yasa ya cire tallafin mai, wato subsidy, shine dan kada Najeriya ta faɗa cikin fatara. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link din website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. A ƙasar Isra'ila, kiraye-kirayen a saki waɗanda aka yi garkuwa da su ya yi kamari. Kamar da rahotanni suka bayyana, gwamnatin ƙasar Isra'ila ta amince da ajiye makamanta na hucin gadi domin ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza ta saki wasu daga cikin Yahuda da take riƙe da su har guda 20 domin a samu tsagaita buɗe wuta na hucin gadi a yankin na Gaza. Kamar da rahotannin kafafen yada labarai na ƙasar Isra'ila suka bayyana, gwamnatin ƙasar ta amince da karɓar mutane 20 daga hannun ƙungiyar idan har waɗanda za su saki mata ne da mazan da ba su gaza shekaru 50 ba, haɗi da waɗanda ba su da lafiya sosai. Buƙatar ƙulla yarjejeniyar ta baya bayan da masu shiga tsakani Amurka, Masar da Qatar suka kawo bisa teburi ya ci tara bayan da sun buƙaci ƙungiyar ta saki mutane har guda 40. A wannan karan kuma ƙungiyar ta ce irin mutanen da ƙasar Isra'ila ta buƙata babu su a hannun su waɗanda ke da rai. Kazalika babu masaniya akan tsawon wani lokaci ne wannan sabuwar yarjejeniya za ta ɗauka kafin ta ƙare. Bayan matsin lambar da gwamnatin ƙasar Isra'ila ke ci gaba da samu a cikin gida, kwamitin yaƙin ƙasar Isra'ila ta umarci wakilanta da su je su fara tattaunawa da wakilan ƙasar Masar akan wannan lamari. Kamar da rahotanni suka bayyana, wakilan na ƙasar Masar sun kai ziyara birnin Tel Aviv a jiya Lahadi. A farkon satin da ya gabata, ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza ta saki wani faifan bidiyo na ɗaya daga cikin Yahudawan da take tsare da su, wanda aka kama ta kwakwarar shaida ce da zai baiwa Isra'ila ƙwarin gwiwa kulla wannan sabuwar yarjejeniya. A cikin wannan faifan bidiyo na wani Bayahude ɗan ƙasar Isra'ila kuma ba Amurke, ya zargi gwamnatin ƙasar Isra'ila da yin watsi da su, haɗi da kin nuna damuwa da rayuwarsu. Bayan sakin wannan faifan bidiyo, an samu rikice-rikice a ƙofar gidan Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da ke Jerusalem, inda wasu masu zanga-zanga suka ringa cinna wuta a ƙofar gida, wasu kuma na ɗauke da allukan da aka ɓata su jan fenti, wasu allukan kuma na ɗauke da rubutu da ke cewa a dawo da su gida. Kazalika masu zanga-zangar sun cinna motar ministan tsaron ƙasar Isra'ila Itamar Ben-Gvir wuta a wannan guri.
We came out today to
Mun fito kwanmu da karkatanmu domin kira da a gaggauta sakin 'yan uwanmu da aka yi garkuwa da su, ko da ko a ce shine zai kawo ƙarshen wannan mummunan yaƙi da shine ya kashe wasu daga cikin waɗanda ake tsare da su. Muna fata saƙonmu zai isa zuwa kunnun waɗanda ya kamata.
That our message will be heard by the people who are responsible.
Duk a lokaci guda, shugabannin ƙasashen duniya 18 da ya haɗa da Amurka da Birtaniya sun kira da ƙungiyar mayaƙan na zirin Gaza ta saki waɗanda take riƙe da su, domin iyalan waɗanda take riƙe da su din sun matse wa gwamnatin Netanyahu lamba da su je su fara tattauna da ƙungiyar domin a kulle yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta na wucin gadi ko kuma dindindin. Su wannan ba damar su bace, burinsu kawai a dawo musu da 'yan uwansu gida.
The Families Forum
Ƙungiyar iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su sun yi maraba da kiraye-kirayen shugabannin ƙasashen duniya da suka yi da a gaggauta sakin waɗanda aka kama. Sannan ya kamata a sa labarin waɗanda aka kama a matsayin farkon matsalolin duniya. Muna masu godiya ga dukkan ƙasashen da suka ba da gudunmawa a wannan kiraye-kiraye. Sannan muna kira ga shugabannin ƙasashen duniya da su ba da haɗin kai ga wannan buƙata.
In this demand.
A daidai lokacin da wannan yaƙi ya wuce kwanaki 200 ana yin sa, iyalan waɗanda ake tsare da su ɗin sun zuba ido domin dawowar 'yan uwansu. A baya dai an sha yunƙurin ƙulla irin wannan yarjejeniya, amma an riƙa samun turjiya daga ɓangarorin biyu, inda suka ringa ɗora wa juna laifi. Kazalika har yanzu dai gwamnatin ƙasar Isra'ila tana nan kan bakarta na cewa sai ta shafa sauran sojojin ƙungiyar da ke yankin Rafa na kudancin zirin Gaza. Bugu da ƙari, gwamnatin ta ƙasar Isra'ila ta ce za ta kwashe gabaki da fararen hula sama da miliyan 1 da suka fake a yankin Rafa kafin sojojinta su fara munanan ayyukansu. Abinda ba a da masaniya akai shine tasirin da harin zai yi akan wannan sabuwar yarjejeniya. Abinda kawai aka sani shine ana ci gaba da samun matsin lamba daga kowane ɓangare domin samun mafita don a kawo ƙarshen wannan yaƙi na har abada. Kawo yanzu dai sojojin ƙasar Isra'ila sun kashe Falasɗinawa sama da 40,000, mafi yawanci mata da ƙananan yara, wanda waɗanda ke ƙarƙashin baraguzai. Kamar da rahotanni suka bayyana, Isra'ila ta shafa kusan kaso 60 na ababen more rayuwa, wato infrastructure na zirin Gaza, ga kuma rashin abinci da ke ƙara ƙamari. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce idan har ba ɗauki mataki da wuri ba, yunwa za ta fara yi wa mutanen yankin kisan gilla nan da 'yan makonni. Mutane ba su tsira ba, balantana ma dabbobi. To Allah Ubangiji ka ji kan musulmai, ka ci gaba ɗora gaskiya akan ƙarya. Yanzu kun bara mu dawo nan nahiyar mu ta Afirka.
A kowace shekara nahiyar Afirka na gamuwa da ambaliyar ruwa wadda take sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da barkewar cututtuka. A kwanan nan ambaliyar ruwan ta sake faruwa a gabashin nahiyar ta Afirka, musamman a Tanzania, Kenya da Burundi. Mutane 200 ne suka rasa rayukansu, da dama kuma sun jikata tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku. Dama can suna fuskantar sauyin yanayi, wannan kuma ambaliyar ruwa ta ƙara wa lamarin tsanani. Iya ƙasar Tanzania kawai an samu rahotannin mutuwar mutane 150. Hakan ya ninka akan adadin da aka samu makonni 2 da suka gabata, ga kuma ruwan sama da ke ƙara wa lamarin tsanani da ya shafi mutane kusan 200,000 tare da lalata masa ababen more rayuwa kama daga gonaki, gidaje, gadoji, dukkansu sun fuskanci mummunan lalacewa. Hukumar da ke kula da yanayi ta ƙasar Tanzania ta ce akwai yiwuwar a ci gaba da samun ruwan sama irin haka da iska mai ƙarfin gaske a kwanaki masu zuwa. A ƙasar Kenya kuma an baza sojoji domin ceton waɗanda lamarin ya shafa. Hakan ya zo ne bayan shugaban ƙasar William Ruto ya kira taron gaggawa akan wannan lamari. Kawo yanzu dai an samu rahotannin mutuwar mutane 45 a ƙasar Kenya tare da raba dubunne da matsugunnin su. Wasu manyan ɓangarori na babban birnin ƙasar Nairobi da wasu garuruwan a yanzu magana da ake ciki suna ƙarƙashin ruwa, wanda hakan ya sa mazauna yankin suka bazama neman wani matsugunnin.
Yenye tuko hatujui tutaanzia wapi.
Yanzu ba mu san ta ina za mu fara ba a wannan hali da muke ciki. Babu abinci, babu kayan sawa, rumfunan da muka kakkafa ruwa duk ya janye su, gidajenmu kuwa cike suke makil da laka. Wasu yankunan ma ruwa duk ya shafa gidajen nasu. Yanzu dai ba mu san wani irin mataki ne za mu ɗauka na gaba ba. Muna matuƙar buƙatar taimako. Kamar yadda kuka ji, ambaliyar ruwan ta samar da rashin abinci a ƙasar Kenya. A yanzu dai hukumar lafiya da ƙasar Kenya ta yi gargaɗin ɓarkewar cututtuka irin su zazzaɓin cizon sauro da dai sauransu. Kazalika a ƙasar Burundi ambaliyar ruwan ta raba dubunnan mutane da muhallinsu.
Imyaka mu mwaka wahera.
Tun a shekarar da ta gabata, ruwan sama da matakin teku ke ƙara hauhawa kaɗan-kaɗan. Duk a lokaci guda yankunan muna ta natsewa a hankali a hankali. Yanzu ya kai wani mataki da mu taɓa ganin irinsa ba. Ya kasance mummunan al'amari. Wannan shine karo na farko da na taɓa ganin irinsa na tsawon shekarun da na yi a duniya.
Tinda ibo
Yawan ruwan saman da aka samu akai-akai shi ya ƙara yawan ruwan wani kogi da ake kira da kogin Tanganyika, wanda tun a farko farkon mazauna gaɓa kogin suka fara yin gudun hijira. Masana sauyin yanayi sun ce irin wannan ambaliyar ruwa tana faruwa ne sanadiyar wani abu da suka kira da El Nino. Kamar da suka ce, El Nino wani irin sauyin yanayi ne da ke da alaka da janyo sabbin yanayi da ba a tsammani, waɗanda ba a tsammanin za su iya faruwa, wanda a wasu wuraren yake jawo ambaliyar ruwa, wasu wuraren kuma yake jawo ruwan sama na wuce kima. A yanzu dai mazauna waɗannan ƙasashe na gabashin nahiyar Afirka suna matuƙar buƙatar agajin gaggawa domin lamarin ya wuce da ake tunani. To Allah kyauta. Akwai wani kirari da 'yan Najeriya ke wa kansu da ke cewa "Naija no dey carry last" a turanci, ma'ana Najeriya ba ta zuwa na ƙarshe a komai. In ba ta zo na farko a abin arziki ba, za ta zo na farko a abin tsiya. To wannan karan dai a ƙasar Vietnam Najeriya ta zo na farko a abin tsiya. Wani bawan Allah mai shekaru 28 da matarsa a halin da ake ciki sun shiga hannun hukuma, haɗi da wasu mutane 11 bisa zarginsu da ake da gudanar da ayyukan karkatar da kuɗaɗe a ƙasashe daban-daban. Kamar da rahotanni suka bayyana, an kama wannan mutumi ne a wani gari da ake kira da Ho Chi Minh bisa zarginsa da ake da kafa kamfanonuwa har guda 250 da ake gudanar da ayyukan karkatar da maƙudan kuɗaɗe, wato money laundering kenan a turance, ga masu sata kuɗin gwamnati da kuma masu kutsen yanar gizo a ƙasar ta Vietnam da kuma wasu ƙasashen waje. Sunansa Emma Davison. An kama shi ne tare da matarsa a ƙasar Vietnam mai suna Nguyen Titan mai shekaru 25 a duniya, haɗi da wasu mutane 11 da ba a bayyana sunansu ba. Jami'an tsaro sun kama su ne a ranar Asabar ɗin ta gabata, 27 ga watan Afrilun shekarar 2024. A halin da ake ciki suna hannun hukumar 'yan sandan ƙasar da ake lakani da HCMC. Lamarin da ya fara ne a farkon wannan wata na Afrilu bayan jami'an tsaron ƙasar sun samu rahotanni kan wani kamfani na ƙasar Ukraine da ke da alaƙa da ƙungiyoyin masu aikata laifin zamba, damfara da kutsen yanar gizo. Hanyar amfani da adireshin imel na jabu, kamfanin ya tura maƙudan kuɗaɗe zuwa asusun waɗannan masu damfara a ƙasar na Vietnam da kuma wasu ƙasashen wajen. Ta hanyar bin diddigin waɗannan kuɗaɗe ne jami'an tsaro suka gano cewa ana tarin kuɗaɗen masu ɗimbin yawa a ƙasar Vietnam kafin a tura su wasu ƙasashe kamar Cambodia, Ukraine da dai sauransu. Binciken ya nuna cewa waɗannan ƙungiyoyi na masu aikata laifi suna aiki da wasu 'yan ƙasar Vietnam. Bayan sun gudanar da kwakwaran bincike, sun samu shaidu akan inda waɗannan mutane suke a ƙasar Vietnam, sai suka kai musu sumame, inda kama wani ɗan Najeriya da yake shine shugaban su, kama su har su guda 13. Waɗannan mutane dai sun kafa kamfanona har guda 250 da suke amfani da su wajen gudanar da harkallolinsu. Sukan tura kuɗaɗe maƙudai zuwa ƙasashe daban-daban ta hanyar amfani da asusun banki na bogi. A binciken da jami'an tsaron suka yi, sun gano asusun banki da aka buɗe har guda 100 na jabu. Waɗannan mutane suna amfani da waɗannan asusun banki wajen tura kuɗaɗen. Bayan haka gwamnatin ƙasar ta soke lasisin waɗannan kamfanona guda 250 da suka kafa, sannan ta ƙwace maƙudan kuɗaɗe a hannunsu da ba a bayyana adadin su ba kafin a gurfanar da su a gaban kotu domin yanke musu hukunci daidai da laifinsu. Akasari da irin wannan laifi hukuncin kisa ne da ke biyo baya. Domin kwanan nan babbar kotun ƙasar ta yanke ma wata hamshage 'yar kasuwa da mijinta haɗi da wasu mutane 80 hukuncin kisa bayan sun damfari maƙudan kuɗaɗe har dala biliyan 40 a shekaru 10. Gwamnatin ƙasar dai ta bayyana cewa tana yanke irin waɗannan hukunci ne domin yaƙi da ayyukan zamba, cin hanci da rashawa, damfara da dai sauransu. Sai dai ba a sani ba ko gwamnatin ƙasar na Vietnam za ta buƙaci.
Buƙaci gwamnatin Najeriya ta sanya baki a wannan lamari saboda shi ba ɗan ƙasa ba ne. Hakika Naija no dey carry last. Shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ya cire tallafin mai ne saboda kada Najeriya ta faɗa cikin fatara. Tinubu dai ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a matsayin ɗaya daga cikin mahalartan taron tattalin arziki na duniya da aka gudanar a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya. Taron dai ya mai da hankali ne akan haɓaka tattalin arziki, makamashi, ci gaba, haɗin gwiwar duniya da dai sauransu. Idan ba a manta ba, Tinubu ya cire tallafin mai, wato fuel subsidy, a ranar da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, wanda wannan mataki nashi yana sanadiyar tashin farashin kayayyaki a faɗin ƙasar. Da yake mai da martani akan wannan batu na cire tallafin mai, ya ce ana buƙatar hakan domin sake farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa.
Thank you very much. Salam alaikum.
Ina mai godiya. Salamu alaikum. Da fari dai bara na taya masarautar ƙasar Saudiya murna domin bayar da wannan dama, dan na san ba abu bane mai sauƙi. Ga Najeriya kuwa, muna kan daidai bisa namu imanin cewa haɗin gwiwa tattalin arziki ya zama dole domin samar da kwanciyar hankali da daidaito kamar yadda sauran ƙasashen duniya suke. Dangane da tambayar cire tallafin mai, ko shakka babu hakan ya zama dole domin kada ƙasa ta gamu da fatara. Na farko, domin ɗora tattalin arzikin mu kan madaidaiciyar hanya wanda zai kai shi ga haɓaka. Mun san hakan ba zai zo da sauƙi ba, amma dama can haka shugabanci ya gada. Gwamnatin na ɗaukar tsauraran mataki ne a duk lokacin da ya kamata. Don haka ya zama dole ga ƙasar mu. Tabbas mun san cewa an samu naƙasa da dama, amma kuma dama muna sa ran cewa dole a sha wuya. Abu guda da na imani da shi shine abin da ya kamata gwamnati ta mayar da hankali a kai kenan, amma kuma akwai hanyoyi da dama na sauƙaƙa halin da ake ciki. Mun ci sa'a muna da matasa masu hazaƙa da yawa suke da ra'ayi akan bincike na kansu, kuma a shirye suke wa fasaha, ilimi mai kyau domin samun ci gaba, waɗanda suka kasance masu juriya ga nakasan da aka samu a tattalin arzikin ƙasar Najeriya bayan cire tallafin mai.
Luckily, we have a very vibrant youthful population interested in discoveries by themselves and highly ready for technology, good education, committed to growth. We were able to manage that and partition the economic drawback and the fallout of the subsidy removal.
A cewar shugaba Tinubu, abin da ya kamata a fi mai da hankali a kai shine alƙiblar da ya kamata ƙasar tafi. Dangane da hadadar canjin kuɗi kuwa, shugaba Tinubu ya ce yadda gwamnati ke tafiyar da harkokin kuɗi ya zama wajibi, domin hakan zai baiwa naira damar gogayya da sauran kuɗaɗen duniya. To masu kallon, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta ku mana follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke ta akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya.